بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan ba manta ba, yammacin jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 33 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Anbiya. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 34 a wannan yammaci na Litinin, 10 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 28, haka ne ko, ga watan 12 a shekara ta 1998. Kuma idan ba manta ba, cikin ayoyin da suka wuce baya, wato ainihin suna magana akan kudurar Allah subhanahu wa ta'ala wajen yadda da sama ke haɗe ya raba su da juna, kamar yadda muka faɗi dan maganganun malamai kai. A walam yaral ladina kafaru anna samawati wal ard kanata ratqan fa fataqnahuma, har zuwa da inda muka tsaya kan wato kullum fi falakin yasbahun. Yau za mu tashi wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Allah madaukake ce da manzo sallallahu alaihi wa sallama: wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda. Kafin ka dama ba mu taɓa rubuta wa wani ɗan adam dawwama a ban kasa ba. Ba a yi wani ɗan adam ba dan ya dawwama ta yadda mutuwa ba za ta zake masa ba. Da haka a fa in mitta, yanzu kai idan ka mutu, fahumul khalidun, su za su dawwama kenan. Wannan magana kamar mayar da martani take yi ga kafiran Makka lokacin da suka riƙa cewa sha'irun na tarabbasu bihi raibal manun. Ku ƙyale shi, mawaki ne kawai, za mu ɗanyi masa dako ne zuwa ga musibin yau da gobe har ya mutu kowa ya huta. Sai Allah ke cewa to ai kafin ka ba wanda aka saba dawwama, cewa dan zaka mutu ai wannan ba kenan su kuma za su dawwama ba kenan. Dan haka a fahimci tafahumul khalidun, yanzu kai dan ka mutu su kuma sai ya kasance wato ainihin sun dawwama, ai babu yadda za su dawwama. Wajen fahimul khalidun akwai hamzatul istifham wadda aka shafe ta, kamar da kuka sani a cikin adawatul istifham ita alhamza ita ce ummul bab, lidhalika yajuzu laha ma la yajuzu li ghayriha min baqiyati adawatil istifham. Daga cikin abin da ke halatta gare ta shine a shafe ta sai dai a kaddara ta. Allah ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa, babu wata rai a bayan ƙasa da ba za ta mutu ba. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, ko muna jarraba ku bi sharri da sharri wal khairi da kuma wato alkhairi fitnatan, domin jarrabawa daga gare mu inji Allah. Wa ilaina turja'un, kuma zuwa gare mu ne za a tayar da ku a maike ku gare mu inji Allah. Wato yanzu wannan na nuna babu wani mutum kenan wanda ba zai mutu ba, tsakanin dan aike da wanda aka turo musu dan aike din, annabi da mutanensa, kowa mutuwa za ta zo masa. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Tabbas kai mai mutuwa ne, su ma masu mutuwa ne, kuma ranar tashin kiyama za ku mai da jawabi tsakanin kai da su a gaban Ubangiji. Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna. Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-janna faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kullu shay'in halikun illa wajha lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un. Waɗannan ayoyin sun kashe kowa, ba wanda zai rai, kowa sai rai sai mutuwa ta ɗauke shi, babu wani mutum wanda ya fi ƙarfin mutuwa. Allah ce wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna. Sai malamai suka yi maganganu daban-daban, waɗanda suka fassara al sharru cewa shine musiba, al fitna kuma wato al khair shine ni'ima. Waɗanda suka fassara al sharru cewa shine as-saqamu, rashin lafiya kenan, al khair kuma ya zanto shine as-sihhatu wal afiyah. Waɗanda suka fassara al sharru shine al halal, wato al khair kuma shine al halal kenan. Wancan al haram, wannan al halal. Al shar ya zanto al haram, al khair ya zanto shine al halal. Wato dukkan su Allah na jarraban mutane da su. Yayin da ya haramta maka kaza ya halatta maka kaza, ai jarrabawa ce. Aka cewa zaka kiyaye ko ba zaka kiyaye dokar da aka baka ba ta halacci ko haramci. Wa balawnahum bil hasanati was sayyi'ati la'allahum yarji'un. Shine dai asharru wal khair din da ke cikin wannan aya. An gane ko? Sannan da yake wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna. Fitna kan ɗin nan masdar ne.
Wato sai zanto baya cikin fi'ilin nabluukum, domin bala ya bulu zai zama masdar ɗinsa bala'an, to sai zanto masdarun laysa min lafzil fi'li, masdarun laysa min lafzil fi'li, saboda akan kawo masdari a ƙarfafa magana da shi. Wani lokacin masdarin ya zanto na cikin lafazin fi'ilin da aka yi amfani da shi, wani lokaci masdarin ya zanto baya cikin lafazin fi'ilin da aka yi amfani da shi. Idan ka ce qa'ada qu'udan, ya zanto qu'udan masdar ne dan ƙarfafa magana na qa'ada. Idan ka ce jalasa julusan, shi ma masdar ne wanda an zo ne dan ƙarfafa maganar jalasa, kaga masdarun min lafzil fi'li kenan. Amma idan ka ce qa'ada julusan ko jalasa qu'udan, amanance yayi, duk da cewa masdarin laysa min lafzil fi'li wa inna ma min ma'anal fi'li. To haka wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna, a maimakon wa nabluukum bi sharri wal khairi bala'an, wanda shine ainihin masdarin fi'ilin. Wato sai zanto masdarun ne laysa min lafzil fi'li wa inna ma huwa min ma'anal fi'li. To wannan yana da yawa a cikin Larabci. Wa ilaina turja'un, ya zuwa gare ku, ya zuwa gare mu ne za a dawo da ku gobe kiyama. Sai Allah ta
وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم، أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. خلق الإنسان من عجل، سأريكم آياتي فلا تستعجلون.
Allah ce wa idza ra'aka allazina kafaru, waɗanda suka kafirta idan sun ganka, in yattakhidunaka illa huzwa, ba sa rikarka da komai face abin yi wa izgili. Kai a wurin su abin yi wa izgili ne. Ga abin da suke cewa: a hadha allazi yazkuru alihatakum, yanzu wannan shine ma zai riƙa ambatan gumakanku. الذكر a nan gurin bi ma'ana at-ta'yib wal isa'atu ilaiha, yani a hadha alladhi yadhkuruhum bisu, a hadha alladhi ya'ibuhum, a hadha alladhi yusi'u ila alihatikum. Yanzu shi wannan har shi ne yake da bakin da zai muna wa gumakanku, allolinku da kuke neman taimako da su, kuke rantsuwa da sunayensu, yanzu shi har yana da matsayin da zai kushe su. Shine abin da suke faɗa. Kaga alamatul istifham ce wanda waɗansu malamai suka ce lil inkari, kamar suna inkari ga annabi dan me yake aibata gumakansu. Waɗansu malamai suka ce alamatul istifham ce wanda take tatadammanu fi sanayaha al-ihtiqar bihi sallallahu alaihi wasallam, wato at-tahqir bihi, suna munana wa annabi, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya faɗa a wani wurin: wa idza ra'aka alladhina kafaru in yattakhidunaka illa huzwa, a hadha alladhi ba'atha Allahu rasula. Wai yanzu wannan shine ma Allah ya turo a matsayin manzo? Kaga ai wulaƙanta su wani suke wa annabi. Shine ma'anar hadha alladhi yadhkuru alihatakum, yadhkuru kenan yana aibata su, kamar yadda suka ce sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, yani ya'ibuhum. Wa hum bi dhikri ar-rahmani hum kafirun, su suna kafircewa ambatan ar-rahman, ba sai da ar-rahman ba. Wannan sun ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne in yana addu'a yana kiran sunan Allah ya ce Allah, wani lokacin ya kira sunansa ya ce ar-rahman. Sai suka ce ya ce kar a ajibaci alloli guda biyu, yanzu shi guda biyu gare shi, ga wani sunansa Allah, ga wani sunansa ar-rahman. To waye kuma ar-rahman? Nahnu ma na'rifu ar-rahman illa Rahman al-yamama. Haka suka riƙa cewa da shi. To sai Allah ya ce wa hum yakfuruna bir-rahman. A can ƙarshen suratul Isra'i kuma sai ba da ansa a gare su: qul ud'u Allah aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna wa la tajhar bi salatika wa la tukhafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila. Ma'ana ko ka ce Allah ko ka ce Ar-Rahman, duk sunayen Allah ne. Banda waɗannan biyun ma yana da sunaye masu yawa kuma kyawawa, mafiya kyau sunayensa. Duk wanda ka kira baka yi laifi ba. Idan ka ce ya Allah ko Ar-Rahman ko Ar-Rahim ko Al-Malik Al-Quddus Salam, duk shine. Baka zama abin aibatawa dan ka kama ɗaya cikin sunayen Allah ka roke shi da su. Wa hum yakfuruna bir-Rahman, wato su suna kafircewa Ar-Rahman kenan. An gane ko? To a nan mun ce wa hum bi zikrir Rahman hum kafirun, wato su dangane da ambatan Ar-Rahman ko wato ambata sunan Ar-Rahman ga Ubangiji su sun bijire ma haka. Allah ce khuliqal insanu min ajalin sa'urikum ayati fala tasta'jilun. Malamai suna da fassara biyu a nan gurin. Waɗanda suka fassara al-ajalu cewa shine at-turabu was-sinu, wato turbaya ko kasa, sai zanto ma'anar ayan khuliqal insanu min ajalin, an halitta dan adam ne daga turbaya, domin lafazin al'ajalu yana zuwa da ma'anan turbaya. Wan nakhlu yanbutu bainal ma'i wal ajali, wato ainihin itacen dabino yana fitowa ne tsakankanin ruwa da turbaya. Al'ajal ya zanto abin nan kenan. An gane ku? Wan naba'u fi sakhrati samai Manbituhu wan nakhlu yanbutu bayna al-ma'i wal ajali. To a bisa ga wannan fasarar sai su kafa hujja da waɗansu ayoyin daban, kamar wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin, kamar faɗin wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa qala a asjudu liman khalaqata tina alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa wa bada'a khalqal insana min tin. Khuliqa al insanu min ajalin, sai zanto da yake da khuliqa al insanu min tin. Ubangiji ta'ala ya halitta dan adam daga turbaya, wato farkon halittar annabi Adam alaihi salam kenan. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin, al-insan al-awwal kenan, an halitta shi daga kasa. Fasara da biyu suka ce ajal yana nan a ma'anarsa da muka kamar saboda gaggawar dan adam sai a cikin lafazin aka yi amfani da kalmar da ke nuna kamar ma daga gaggawa aka halitta shi, kamar ita gaggawa ita ce sinadarin halittar dan adam. Kamar yadda yake Allahu allazi khalaqakum min dha'fin, yani anna al-insana khuliqa wa fi tabi'atihi ad-da'f. Khuliqa al-insanu min ajalin, sai zanto ma'anarsa anna al-insana khuliqa wa fi tabi'atihi al-'ajalatu was-sur'atu wa kana al-insanu ajula. Kamar yadda a larabce sukan ce fulanatun khuliqat min al-jamali, suna nufin hiya jamilatun ghayat al-jamal, wato ta kai makura wajen kyau, sai an halitte ta daga kyau, kamar kyau shine sinadarin halittarta. Shine ma'anan khuliqal insanu min ajal, dan adam gaggawa ce da shi. To menene gaggawar da Allah ke nufi a nan gurin? Saboda yasta'jilunaka bil azabi, wai ne ma suke a gaggauto musu da azaba. Dan Allah yanzu in banda tabewa, ai ni'ima ce zaka nemi a gaggauto maka da ita, amma zaka ce a gaggauto maka da azaba in banda rashin yi wa kai gata. Ka duba lokacin da ɗayan su ya rinka cewa Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi azabin alim. In dai da gaske ne Qur'anin nan daga wurin ka yake, to a gaggauto mana da wani yanki na azaba. In da gaske ne, fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i, ay mana ruwan duwatsu daga sama, aw i'tina bi azabin alim, ko kawo mana azaba mafi radadi. Ina aka ce mafi wautar masu addu'a a ban kasa yanzu, tunda ya ce ya Allah dan wannan da gaske ne daga wurin ka yake, da ba sai ce ba shirye ta mu zuwa gare shi, amma kuma ka ce in har da gaske ne saƙon ka ne, to ai kuma da azaba. Mafi wautar mutanen masu wauta kina a duniya. To shine ajal din da Allah ke magana, wa qala rabbana ajjilna qitana qabla yawm al-hisab. Suna cewa ya Ubangiji gaggauto mana da mu na azaba tun kafin kiyama ta zo, wato suna izgili wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anar kulikal insanu min ajal. Allah ce sa'urikum ayati fala tastajilun, da sannan zan nuna muku ayoyi na, fala tastajilun, ku daina nema a gaggauto muku da azaba. Shine sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq, aw lam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid, ala innahu fi miryatin min liqa'i rabbihim, ala innahu bi kulli shay'in muhit. Allah zai ci gaba da nuna mutane ayoyi da ke nuna kudurarsa da iradarsa, abin da ke faruwa na hargitsewar tsarin sama, a samu gurbatan yanayi, a yi ta hadarin jirgin sama, ko a samu fari, a samu ƙarancin abinci, ko a samu annoba, ko gobara, ko girgizan kasa. Ayoyi ne da ke nuna akwai Allah ta'ala, kuma yana jarrabar mutane don mutane su koma gare shi. Amma sai ka ga tababbu kare kangarewa suke. Shine Allah ke cewa awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wa lahum yadhakkarun. Ba ta ganin a kowace shekara sai an ba su jarabawa sau ɗaya ko sau biyu, ambaliyar ruwa, gobarar daji, ruwan kankara, komai, dan su koma ga Allah, amma sai gashi ba sa tuba, sai su ƙara nutsawa cikin kogon halaka. Allah tsare mu. Shine saurikum ayati, da sannu zan nuna muku ayoyi na da za su nuna muku akwai Allah, fala tastajilun, ku danna ma ga gaggauta muku da azaba. Sai ce
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. بل تأتيهم بغتة فتبعتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون.
Wa yaquluna, zaka ji suna cewa mata hadal wa'du, wai yaushe ne wannan wa'adi na cewa za a tafi kiyama? Ka ce za a tafi kiyama, yaushe ne? Faɗin mu ji wata rana ce, nawa ga watan nawa? Ha mata hadal wa'du, yaushe ne wannan alkawali, in kuntum sadiqina, inda gaske ne ko mun da kuke cewa za a tafi kiyama. Allah ce law ya'lamu allazina kafaru, da a ce kafirai suna da masaniyar abin da zai faru, hina la yakufuna an wujuhihim an-nar, a ranar da ba za su iya kautarwa da fuskokin su wutar jahannama ba, wala an zuhurihim, ba za su iya kautarwa da gadan bayan su wutar jahannama ba. Da sun san wannan lokacin to da sun gano abin mamaki. Wala hum yunsarun, kuma a wannan rana babu mai taimakon su.
Wato jawabin law mahzufun ne, sai dai a kaddara shi. Ma'ana da sun san wannan ranar da waɗannan al'amura za su faru, to da sun ga babbar musiba kenan, don babu musiba irin musibar wuta. Tsayawa a tsaya a kiyama ba tare da mutum yana da imani ba, to ai wannan ita ce babbar musiba. An gane ko? Sai Allah ce bal ta'tihim baghtatan, bar dai kiyama za ta zo musu ne ba zato ba tsammani, shine baghta, abinda duk ya zo maka baya cikin lissafin ka. Fatabahatuhum, idan ta zo sai ta halakar da su gaba ɗaya. Fala yastati'una raddaha, su bu su isa ba su mayar da hannun agogo baya game da zuwan kiyama. Wala hum yunzarun, ko ba za a yi musu jinkiri na azaba ba, shine wala hum yunzaruna. Wadansu malamai suka ce fatabahatuhum fatuhlikuhum, wadansu suka ce fatabahatuhum yani fatufaji'uhum faj'atan, wato za su zo musu ba da to ba tsammani kenan. Da haka idan ta zo ko ba halin a koma baya kenan. Wala hum yunzaruna, ko ba za su sauka musu azaba ba.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
ولقد استهزئ, hakika sun rinka yin izgili, an rinka yin izgili bi rusulin min qablika, da waɗansu manzanni tun kafin ka. Wannan Allah yana kwantar da hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da dukkan wani mai da'awa ta gaskiya wanda yake kan kitabullah da kuma sunnatu rasulillah, cewa babu laifi, ba dai babu laifi kaga mutane na masa izgili. Ma'ana ba bakon abu ba ne ba, manzanni da suka wuce baya kowa an yi izgili gare. Fa haqa bil ladina sakhiru minhum, sai su waɗanda suka yi izgilin nan sakamakon izgilin ya faɗa kansu. Ma kanu bihi yasa zuwan shine abin da suka kasance suna izgili a kai sai ya faɗa kansu kenan.
قل ما يكلأكم بالليل والنهار من الرحمن.
قل من
قل من يكلأكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون. أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون.
Allah ce kul ka ce da su man yakla'ukum bil laili wan nahari min ar-rahman, wani ne ya isa ya ba ku kariya ya tsare ku bil laili cikin dare lokacin da kuke barci, wan nahari ko da rana lokacin da kuka shagala da kwaranniyar neman abincin ku. Waye sai ya kare ku min ar-rahman daga farmakin da Allah zai kawo muku idan Allah ya so wata azaba ta kama ku cikin dare ko yini? Ba wanda ya sai kare ku daga, ba wanda ya sai kare ku min ar-rahman daga Ubangiji. Wato daga min ar-rahman a nan gurin kamar min ba'sir Rahman ke, kamar yadda ne faman yansurni min Allah in asaituku fama taziduna ne ghayra taksir. Wani ne sai kare ni daga Allah in na saba masa? Ba wanda ya sai kare dan adam daga Ubangiji ta'ala. Kamar yadda ne faman yansurna min ba'sillahi in ja'ana qala fir'aunu ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad. Ma'ana ba wanda ya isa ya baiwa mutane kariya cikin dare ko cikin yini lokacin da Allah ta'ala ya nuface su da wata azaba, ba wanda ya isa kare su daga Ar-Rahman. Allah na maimaita kalmar Ar-Rahman dan su sun bijire mata, sun kafirce mata. Bal hum an zikri rabbihim mu'ridun, bari su kafirai an zikir rabbihim dangane da ambaton ubangijin su ko tuna ubangijin su mu'riduna masu kawar da kai ne, ba sa tuna Allah. Am lahum alihatun tamna'uhum min dunina, Ubangiji ce a tambaye su ko suna da waɗansu allolin tamna'uhum waɗanda za su tsare su min dunina in mun nuface su da musiba daga gare mu, waye sai kare su? La yastati'una nasra anfusihim, ai su ba za su iya taimakawa na kawunan su ba, wala hum minna yushabun, kuma ba za a iya ba su kariya ba minna ga barin mu yayin da muka nuface su da azaba, ba za a iya ba su kariya ba. Shine Allah ke cewa ashrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yakhluqun wa la yastati'una lahum nasran wa la anfusahum yansurun wa in tad'uhum ila al-huda la yattabi'ukum sawa'un alaykum ad'awtumuhum am antum samitun. Yace za ku rinka haɗa wani da Allah wanda baya mallakar komai, ma la yakhluqu shay'an, baya iya halittar wani abu, wa hum yakhluqun, su ma halitta su aka yi. Duk wanda kuka roka fa, ko mutum ne ko mala'ika ne ko aljanna ko annabi ne ko waliyi ne, shi ma dai halitta ne shi. To dukkan wanda yake halitta ne shi ba shi ne al-khaliq ba, bal huwa al-makhluq, ba da ikon da zai iya ba da kariya. Ay shirkuna ma la yakhluqu shay'an, yanzu wanda baya iya halitta wani abu shi za su tare ya sa kishiya ga Allah, wa hum yakhluqun, alhali halitta su ake su kansu. Wala yastati'una lahum nasran, su kansu waɗannan ababen halitta din duk da matsayin su wajen Allah, amma ba su iya taimakawa na kawunan su, ba su iya taimakawa wanda ya kira su, wala anfusahum yasrun, kuma ba su iya taimakawa na kawunan su. Kowanne ɗaya daga cikin su an nuna gajiyawarsa ta hanyoyi daban-daban.
An gane ko? Duk mai matsayi a duniya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk da matsayinsa ko bai san gaibu ba, tun da sanin gaibu wani abu ne na Allah. To sanin gaibu shine zai bayar da damar idan kana cikin matsayi wani ya san kana cikin matsayi tun kafin ka faɗa. In kana da buƙatar taimako ya san kana cikin ya taimaka maka, to bai san gaibu ballan tana ya taimaka maka. An dawo daga yaƙin Tabuka, an tsaya a masauki, taguwar da annabi ke hawa da kuma da yake hawa an neme ta a rasa. Munafukai suka ce kaga yana cewa shi annabin ƙarshen zamani ne, gashi taguwar ta bata kuma ya rasa inda take. Sai ce a kira wasu, a kira wasu, sai ce ba abin da na sani sai abin da Allah ya sanar da ni, ban san gaibu ba. Kuma yanzu da kuka yi magana da Allah ya sanar da ni taguwar, ku je tana wurin sako kaza tsakanin dutse kaza da dutse kaza, a je a kamo ta. Aka je aka kamo ta. Kaga wannan mu'jiza ce, yanzu aka sanar da shi, kafin nan bai sani ba, da ya bar sahabbai ana ta nema. Kuma an yi tafiya an sauka a masauki, abin wuyan Aisha ya bata, an rasa inda yake. Annabi ya sahabbai a je nema, aka tafi nema aka rasa. Har lokacin sallah yayi babu ruwa, gashi wurin da babu ruwa, kuma lokacin alwala kawai ake, babu taimama. Mutane suka damu, an je neman abin wuya duk ba a samu ba, gashi babu ruwan sallah. Sai Allah ya saukar da ayat taimama. Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum min. Ku shafa fuska da hannu, shikenan na ake shafa a taimama. Shikenan aka yi taimama aka gama, abin waya kuma an rasa, gashi an samu ayar taimama. Usaid ibn Hudayr ya samu Aisha ya ce ku kan zurriyar gidan Abubakar albarka ce da ku, a sanadiyar ki ma an zo kamar da taimama, a sanadiyar ki ma gashi an zo kamar da taimama. An tashi za a tafi, a sai raƙumin da Aisha take haya kai, raƙumin da ya kwanta shi ya kwanta akan abin wuya. Sai da aka tashi an tsora masa kaya za a tafi, sai ga abin wuya ƙasar raƙumi. Da annabi ya san gaibu da ba zai ce ku tashi raƙumin nan ba abin nan nan. Kaga duk wannan kwararan dalilai ne. To shine yafi kowa sallallahu alaihi wasallam, kaga kowa ya fi kowa bai da koyi. Ai kowarsa duhu ta yayi, zuciyar kowa ta waye, ga sifa mai ba da kai, wato sifa mai ban sha'awa, ga kyauta ba da kwarmato ba, sallallahu alaihi wasallam. Shi ya tsara kowa, to gashi kuma Allah na koyi masa al'amura. To waye kuma wanda zai zo daga baya ce shi kuma ya san wani abu, ya san kana cikin wani hali ya taimaka ma, ko ya san kana cikin wani hali, ko in kin kira shi da inda kike, ko ya shekara 100 da mutuwa zai ansa wa kiranka, zai taimake ka. Shi da yake cikin kabari ai gajiya ita kai kabari ba kamala bace ba, da kamalalle ne ba zai je ba. Yanzu dan Allah waye da ransa zai da gina kabari ya shiga? Ai ba wani jarumin da zai ce a gina ya shiga tun yanzu mutuwa ta same na can, babu. Ai gajiyawa ce take kai mutum, ba yadda za tilas kawai ta kai shi. Am lahum alihatun tamna'uhum min dunina, shin suna da waɗansu ababen bauta waɗanda za su kare su min dunina daga gare mu idan mun tashi musu azaba? Ba su da shi. La yastati'una nasra anfusihim, su kansu waɗanda ake kira din duk da matsayinsu ba sa iya taimakawa ko da kawunan su. Wala hum minna yushabun, kuma su inda za mu danke su da azaba ba wanda ya sai ba su kariya ga bare mu, in ji Allah ta'ala. Sai ce
بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون. قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون.
Allah ce bal bari dai mata'ana haula'i, su waɗannan kafirai ne yanzu mun dan jiyar da su wani daɗi na rayuwar duniya wa aba'ahum su da mahaifansu, hatta tala alaihim al'umr, har rayuwa ta dan yi tsawo a kansu, suna dan tsana duniya shekara 40 ko 50 ko 60 ko 70, daga lokacin nan kuma lokaci ya yanke kenan. Da haka afala ya rauna, amma ba su zara ido su gani anna na'til arda, muna zakkewa kasa nan kusuha min atrafiha, muna rage ta daga kowane sashi na bangarorinta. Ba sa ganin a ce da wannan gari guda ne gashi da mutane yau wancan ya mutu, gobe wancan ya mutu, jibi wancan ya mutu, suna ganin su ma aika suna zuwa kenan. Shine wato naqsul ardi din, mutuwar mutane. Wadanda suka ce shine mutuwar garuruka, kaga da gari da yayi yanzu ya zama tsohon birni, an daina yayin sa, ya riga ya wuce kenan. To haka wanda ake yayi yanzu din shi ma za a zo a neme shi a rasa. Shin ba ka ganin yadda muke zakewa kasa muna ji mata min atrafiha daga kowane ɓangare, kudu da yamma, gabas da yamma, kudu da arewa? Afahum al-ghalibun, shin yanzu su ne za su iya rinjayar Ubangiji ta'ala su gagare shi? Ai ba su isa su rinjayar Ubangiji ba, ba su isa su gagare shi ba. Nan gurin dai wannan aya tana nuna mana yadda Ubangiji ta'ala ke rage mutane ta hanyar mutuwa. Idan yau wannan ya mutu, gobe wannan ya mutu, kai ma kila jibi ne kuma ko gata. Saboda haka sai kai shiri ta hanyar imani da aiki na gari kafin taka taso.
Kul, ka ce da su, inna ma unzirukum bil wahyi, sanin dai kadai ne ina muku gargaɗi ne da wahayi, ba da san rai ba. Abinda nake faɗa muku ba daga gare ni ba ne ba, ayoyi ne daga Allah subhanahu wataala, wahayi ne na Allah. Allah ya tsarkake annabi ya ce wa ma yantiqu anil hawa, dukkan abin da annabi ya faɗa babu son zuciya a ciki. In huwa illa wahyun yuha, shi duk abin da ya faɗa wahayi ne daga Allah. Wannan dangane da furucinsa kenan, an tsarkake harshensa baya faɗin ƙarya, sallallahu alaihi wasallam. Haka aka tsarkake zuciyarsa, ma kazabal fu'adu ma ra'a, zuciyarsa wankakkiya ce babu sharri a cikinta, sallallahu alaihi wasallam. Haka aka tsarkake ganinsa, duk abin da ya hango maka na sharri ya faɗakar da kai ka nesata, duk abin da ya hango na alkhairi ya faɗakar da kai to ya kamata ka yi. Dan ma zaghal basar wa ma taga, an tsarkake ganinsa gaba ɗayansa, a tsarkake shi ta kowane ɓangare. Da haka Allah ya laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah katira. Da haka baya yin wa'azi sai da wahayi. Wahayi kuma shine Qur'ani, shine hadisi. Yadda Qur'ani yake a matsayin wahayi, haka kuma hadisi shi ma wahayi ne daga Allah ta'ala. An gane ko? Ubangiji ta'ala ya goranta mana ni'imar wahayi ta hadisi irin yadda ya goranta mana ni'imar wahayi ta Qur'ani. Laiti laqad manna Allahu 'alal mu'minina, tabbas Allah yayi baiwa, yayi ni'ima ga mummunai, iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim, yayin da ya turo musu da manzo daga cikin kawunan su, manzo irin su mutum, yatlu alaihim ayatihi, wanda yake karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, kuma yake tsarkake su daga munanan halaye zuwa ga kyawawa, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, kuma yake koyar da su Qur'ani, yake koyar da su hadisi. Domin alkitab shine Qur'ani, alhikma kuma su ne hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga duka guda biyu yake koyarwa. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة ويذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة. Yau da Allah waye ya raba su bayan Allah ya haɗa su da alkitabu da alhikma din fa duk haka Allah ya haɗa su cikin ayoyi. Ga su a haɗe cikin suratul Ali Imran, ga su a cikin suratul Baqara, ga su a cikin suratul Jumu'a, ga su a cikin suratul Nisa, ga su a cikin suratul Ahzab. Wurare biyar Allah ya haɗa su: alkitab Qur'ani kenan, alhikma hadisin annabi kenan. To dukkan su kuma su ne Allah ya dunkule ana ya ce kul inna ma unzirukum bil wahyi, ina muku gargaɗi ne ta hanyar wahayin da ake bani. Wahayi kuma shine Qur'ani, shine hadisi. Da zarar mutum ya ce babu ruwana da Qur'ani sai hadisi zalla, ya buɗe wa kansa ramin halaka kenan. Da zarar mutum ya ce ni Qur'ani kadai zan bi, ba ruwana da wani hadisi, ya ce wani ya ce wani ya ce, babu ruwana da wannan, shi ma ya buɗe wa kansa ramin halaka kenan. Yau ta wata hanya ka san Alqur'ani in ba ta hanyar hadisi ba? Ta wata hanya kasancewa shi Qur'anin Allah ya turo mala'ika Jibril da shi zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam a zaman sa na wuri kaza? Ai ta hanyar hadisi ne ka san wannan. Domin daga inda aka san annabi an sauka masa da Qur'ani, daga lokacin da annabi zo da gida yana cewa zammiluni zammiluni, hadisin Aisha da ke cikin Bukhari. Ya zo wurin Khadija kai, hadisin Aisha da ke cikin Bukhari, ya zo wajen matarsa Khadija na cewa zammiluni zammiluni, da alin da ni alin da ni. Farkon ganin da yawa mala'ika kenan lokacin da aka saukar masa da Ikra. Ya zo na zammiluni zammiluni, tace kalla lan yukhzika Allahu abada innaka latasilur rahim wa kaza wa kaza zuwa ƙarshe. Wannan hadisin aiki ne ya ba mu labarin cewa Qur'ani din na wahayi ne. Ma'ana ba za ka iya sanin ma Qur'anin ba sai ka bi ta hanyar hadisi. In ko ka rushe hadisi to kar ka rushe Qur'anin ma, dan wani tarihi ne zai tabbatar maka da Qur'anin? Ba ka da tarihin da zai tabbatar maka da Qur'ani. Qul inna ma unzirukum bil wahyi. To kaga duk mai wa'azi da mai gargaɗi kenan sai ya ɗauki Qur'ani ya ɗauki hadisi. Duk abin da ka ɗauka zaka yi wa mutane gargaɗi da shi ba Qur'ani ba hadisi ba, ka bata kanka lokaci, ka bata mutane lokaci. Don kuma zaka samu hadisi, zaka samu hadisi ingantattu cikin Bukhari da Muslim. Kar ka ɗauko Duratun Nasihina da Samar Kandi da Tanbihul Ghafilina kai wa'azi da su, zaka yi ta ganin kissoshi wanda suke ba su da asali cikin addini. Ka tashi ka gina aqidar su rusasshiya. Dan Allah ya ce kul inna ma unzirukum bil wahyi, kai ko baka da tabbacin abin da ke cikin Tanbihul Ghafilina gaba ɗaya, ko Duratun Nasihina, ko Tanqihul Qawl al Hasisi, ko Samar Kandi. Habba da samar, ai ba ka da tabbacin ababen da ke cikin nan gurin gaba ɗayan su wahayi ne. Allah ko ya ce ai wa'azi da Alqur'ani, amma da zarar ka ɗauki Qur'ani ka ajiye, ga Sahih Bukhari, ga Sahih Muslim, ga Muwatta na Imam Malik, ga Sunan Abu Dawud, Sunan Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Musnad da Imam Ahmad bin Hanbal, ka ɗauko wannan aya ka duba, ka duba wani hadisi ke da alaka da ita ka hada, kai ka san cewa kana wa'azi da wahayi. Amma da zarar ka ɗauki waɗannan littattafan tarihi, kai ka san kana wa'azi da labari ne.
Irin yan acaban wa'azi, yan acaban tafsiri wanda za ka samu an je gindin wata kwana wurin taruwar jama'a, ga yara suna yawo da faranti ana tara kuɗin sadaka ta ta ta, kuma nan gurin yana ta karanta kisoshi, mutane suna kuka. Ya karanta kisa ya baka tausayi, ya baka dariya, ya sa ka kuka, duk kisoshi ne ma Allah Allah bi annan sultan. Amma ɗauki Qur'ani mana ka ce an taɓa ka, gobe a taɓa mahaifinka, wata rana matarka, wata rana makocinka, kowa sai ya shiga, har mai karantawa sai ya shiga ciki, da mai jan bakin da mai fassara ba za su tsira ba. Ai na ji haka, ba wanda zai shiga, ba wanda zai shiga inda yana karanta Qur'ani, ba wanda zai kai labari. To haka alqur'ani yake mai girma. Haka ya ce qul inna ma unzirukum bil wahyi. Haka ya ce wa uhiya ilayya hadha alquran li unzirakum bihi wa man balagha a innakum latashhaduna anna ma allahi alihatan ukhra fadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Fa inna ma yassarnahu bi lisanika litubashshira bihi almuttaqin wa tunzira bihi qauman ludda fala tutil kafirin wajahidhum bihi, yani bil qur'an al-karim, jihadan kabira. Da qur'ani yake wa'azi. Daga kullum mutum zai wa'azi ko zai yi karantarwa, to ya ɗauko Qur'ani, ya ɗauko hadisi, kare shiga waɗansu labarai marasa tushe ko asali. Sannan idan mutum kuma zai gabatar da tafsiri, yana da kyau ya kula da ayoyin Alqur'ani, saboda Qur'ani sashin suna fassara sashi. Abin da aka dunkule a nan, a wani wurin sai a kawo shi a rarrabe. Shi yasa wani lokacin muke ɓata lokaci wajen kawo ayoyin da suke dangantaka da wata aya don fitar da ma'anar sarari. To dole ne sai mutum ya zo yana kulawa da Qur'ani din ta fuskar harda, ta fuskar yawan karanta yau da gobe. In ba haka ba, sai ka karanta aya ka baka fassara, da akwai wata ayar da zaka fassara ta da ita, sai ka samu sun zama kishiyar abin da ka fassara. Shi yasa tafsirul Qur'ani bil Qur'ani yake da muhimmanci, tafsirul Qur'ani bil hadisi yake da matuƙar muhimmanci. Sai kana duba littattafan hadisi da zuwa abin nan da sauran, sannan sai ka fassara abin daidai. Shi yasa farkon abin da ake buƙata ga dukkan mai tafsiri ya zanto alal akalli in bai haddace Qur'ani ba, to yayi laushi cikin Alqur'ani. Wannan shi zai taimaka ya yi fassara mai kama rai, mai kama zuciya. Amma in ba haka ba, dole ya fage da labarai don kar mutane su gane. An gane ko? Qul innama unzirukum bil wahyi wala yasma'u thumma du'a idza ma yunzarun. Ubangiji ce wala yasma'u thumma du'a wa asummu du'a, wato kurma ba zai iya jin kira ba idza ma yunzarun, idan an gargade su. Allah na kwatanta kafirai da kaman kurame wanda in an yi magana ba su ji, to haka kuma in an karanta ayar Qur'ani ba su ji ji na aiki da ita. A wata kira'a wala tusmi'u summa du'a, kai annabi ba za ka iya jiyar da kurma ba, kai mai karanta da Qur'ani ba za ka iya jiyar da kurma sautin ka ba idza ma yanzaruna. To haka kafirai ma duk tunda Allah ya tabar da su, duk yadda za ka karanta ba za su fahimta ba. Allah ta
ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Wala in masatkum nafhatun, idan har wani ɓangare na musiba ya same su, min azabar rabbuka, cikin azabar Ubangijinka, la yaquluna, da sannu sai kaga suna cewa ya wailana, ya kai kanmu. Wato kafirai duk da kan garewa da taurin kansu, yayin da wani ɓangare na azaba, nafha imma ya zato nasibun min azab, ko kuma nafha adna shay'in min azab, dilun min azab, duk dai ma'anar su ɗaya. Wannan shine maganganun malamai wajen fassara wannan. Wato idan wani ɓangare na musiba ko min kankanta ko ya shafe su, la yaqulunna, tabbas sai ka suna cewa ya wailana, ya kai kanmu, mun shiga uku, mun banu. Azabar duniya take nan kafin a je ta lahira. Inna kunna zalimin, sai ka suna cewa lalle mu mun zalunci kawunan mu. Allah ce wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah, za mu sanya ma'aunai na adalci li yawm al-qiyamati, a ranar tashin kiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'a, ba za a zalunci kowace rai wani abu ba, babu wata rai da za a zalunce ta. Za a sa ma'aunai ne a yi aiki, a auna ayyukan mutane, aiki na kirki a dora, aiki wanda ba na kirki ba shi ma a dora. Fa amma man khaffat mawazinuhu fa ulaika, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yuzlimun. Abin da zai faru kenan, idan mutum sikelin sa yayi nauyi da ayyuka na alkhairi, yana cikin waɗanda suka rabauta, Allah ya sa mu cikin su. Idan ko mutum ai ma'aunan sa ba su yi nauyi ba saboda ayyukan barna sun yawa, to shi kuma wannan yana cikin wanda suka tabe, Allah tsare. Shine wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. To a nan malamai suka yi saɓani, shin Cewa shin menene za a auna idan an sa sikeli? Wannan aya dai tana cikin ayoyin da ke nuna mana akwai sikeli na awon yin ayyuka ranar tashin kiyama. Al-sikeli shine mizan, jam'in sama wazin, wato wannan kowane mutum kenan yana da sikelin sa wanda za a yi masa awo da shi. Kowane mutum da sikelin sa. Waɗansu suka ce a'a, sikelin ɗaya ne, an kawo shi da sigar jam'i don nuna girman sa. Waɗansu malamai suka ce a'a, sikelin kowa daban, za a sa masa sikeli a auna. To me za a auna? Dan a wani wurin ayoyi sun nuna za a auna ayyuka, a wani wuri aka ce sakamakon ayyukan ne za a auna, lada da zunubi. Kaga aikin daban shine sallah, ladansa kuma shine daban, wato kaga ladan sallah abin nan daban, sannan kuma sata daban, sannan kuma zunubinta kuma daban. To waɗansu malamai suka ce ayyuka ne za a auna, waɗansu suka ce a'a, ladaddaki da sakamako ne za a auna, waɗansu suka ce shi kansa mai aikin ne za a auna. Maganganu guda nawa? To duka waɗannan kowanne akwai ayoyi da hadisi a kansu. Lokaci ba zai ba mu damar koro su gaba ɗaya ba, amma ku duba cikin suratul Araf, ku duba cikin suratul Kahfi da sauran wurare, akwai ayoyi da hadisi kan wannan. Wato akwai lokacin da za a auna aikin, akwai lokacin da sakamakon aikin za a auna, akwai lokacin da za a ɗauko mutum ne a auna shi. Eh, amma wannan ya zo cikin hadisi ne, za a ɗauko mutum ne a auna shi. Lokacin da Abdullahi dan Mas'ud ya hau kan wata itaciya yana ciro abincin dabbobi, to mutum ne wanda ke gashi gajere kuma ba ya da kiba, sai ya sahabbai suke masa dariya, sun ga kaurinsa siriri da shi suke masa dariya. Sai manzo Allah ya gansu ya ce atadhakuna min dikkati saqaihi, ki cewa sirantar kaurinsa kuke wa dariya, innahuma la asqalu fil mizan min jabal Uhud. Yake cewa kaurin kawai idan an sa a cikin sikili gobe kiyama sun fi girman dutsen Uhud nauyi. Dutsen Uhud sun fi shi nauyi. Kaga kaurin kenan banda sauran jikinsa. Kaga a wannan ba ƙaramin rabo ba ne ba kenan. A shi wannan kin za a dora kowa kan sikilin a gani ya nauyin sa yake. To shine wani suke wanda suke tato, amma idan mutum na da kiba kenan shi ya more, zai ci bilis gobe kiyama. Sai wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko alama ba haka ba ne ba, zaka ga mutum mai kiba mai jiki, lakinnahu la yusawi inda Allah janaha ba'uda. In an dora shi akan sikeli yadda ka san fuffuken sauro ko fuffuken sauro bai kai ba, saboda ba da aikin kirki a nan gidan duniya. To yadda al'amari yake nan, da haka dan makar mutum ya ci da yawa ya kiba ya ci a kan zai ci bilis, aiki za ka yi. Saboda haka abin da za a auna shine mutum da ayyukansa. Idan ayyuka na da kyau sai kai kanka su kara maka nauyi kenan. Wa nadau al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Allah ta wa in kana mithqala habatin, aw wata qira'a wa in kana mithqalu habatin min khardalin atayna biha. Idan muka ce wa in kana mithqalu habatin, idan abin da za a auna ko da ya zama gwargwadon ƙwayar komayya ne, gwargwadon ƙwaya ne min khardalin na komayya, ataina biha, to za mu zo da shi gobe kiyama. Duk abin da mutum ya aiwatar komai kankantarsa za a zo da shi gobe kiyama. Wa kafa bina hasibin, mun isa a matsayin masu hisabi inji Allah ta'ala. A kira'a ta wa in kana mithqala habatin, sai zanto wa in kana al-mawzunu mithqala habatin, abin da za a auna ko da gurgurdan ƙwayar duk ma'ana tana komawa ɗaya, amma bambancin lirabi ne. Kana mithqalu habba sai zanto kana tamma allati taktafi bi marfu'iha, kana ce cikakkiyar kana wanda ta samu fa'ili ba ta buƙatar wani abu daban. Idan aka ce wan kana mithqala sai zanto kana ta naqisa, tana cikin kana wa akhawatiha allati tadkhulu alla mubtada'i fatarfa'uhu wa tansibu al-khabara, tarfa'u al-mubtada wa yusamma ismaha wa tansibu al-khabara wa yusamma khabaraha, kana wa akhawatuha kenan. Shine wa in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin. Allah ce mun isa dai a matsayin masu hisabi. Sai ce
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Allah ta walaqad atayna Musa wa Harun al-furqana. Hakika mun bai wa Annabi Musa alaihi salam da dan uwansa Haruna, mun ba su al-furqan. Al-furqan shine littafin at-taura da aka ba su, kuma lafazin al-furqan abin da ke rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya kenan. Wa diya'an, sannan mun ba su haske, saboda hukunce hukuncen Allah suna ɗauke da haske da ke kore duhun jahilci. Wa zikran, da kuma zikiri, wato tunatarwa kenan, lil muttaqina, ga mutanen da suke masu takawa, masu kiyaye dokar Allah ta'ala. Allazina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, su masu takawa da aka ambata a baya su ne wanda suke jin tsoron ubangijin su bil ghaibi, a lokacin fakuwa, wato suke jin tsoron Allah ko a inda babu idan kowa ne, suna kiyaye dokar Allah.
An gane ko? Ko kuma ya zanto allazina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, wanda suke jin tsoron Allah a fake, ma'ana ba tare da sun gan shi ba amma suna jin tsoron sa, ba tare da sun gano wutar da ya tanada ba amma suna jin tsoron ta tunda ya faɗa, ba tare da sun ga aljanna da aka ambata ba amma suna kwaɗaituwa zuwa gare ta tunda Allah ya labarta ni'imomin da ke cikin ta. Sune allazina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa hum min as-sa'ati mushfiqun, sune wanda suke tintintini suke damuwa game da tsayawar kiyama, dan ba su da tabbas din tsira ko rashin tsiran su, dan haka suke jin tsoro. Sai Allah ce wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu. Wa hadha, wannan ismul ishara ne zuwa ga alqur'ani. Alha'u litanbihi, za shi ne ismul ishara din, mabni ala sukuni fi mahalli raf'il mubtada, zikrun shine khabar, mubarakun anzalnahu, abin nan da ake nuna muku na littafin alqur'ani, wato littafi ne mai cike da albarka. Ta kowane irin, ta kowane ɓangare qur'ani na da albarka. Ta fuskar karantawa, kowane harafi ɗaya za a baka lada 10. Annabi ce ba alifin lam mim harfi ba ne ba, a alifin harfi, lamun harfi, mimun kuma harfi. Sannan ga falala da ke ciki, idan ka karanta kowace sura, idan ka karanta kowane wuri, za ka samu yana da wata khasiyya ban sauran wurin, ga wa'azi da za ka ɗauka. To ka gana cike da albarka ke. Anzalallahu, mun saukar da shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Afa antum lahu munkirun, in yanzu ko kuna inkarin shi alqur'anin ne wanda muka faɗi cewa littafi ne mai albarka? Wato istifham ne Allah ke wajjaha da shi zuwa ga waɗanda suka kafirta, wanda suka bijirewa Qur'ani. Allah ta bi.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
Abin da za mu shiga yanzu shine wani ɓangare na kisar Annabi Ibrahim alaihi salam. Kisar Annabi Ibrahim akwai wa'azi da dama a cikin ta. Mun karanta wani ɓangaren ta a cikin suratul Maryam, kuma gashi za mu karanta wani ɓangare yanzu cikin suratul Anbiya, kuma akwai ta cikin suratul Shu'ara, akwai ta cikin suratul Safat, akwai ta cikin suratul Zukhruf, da dai wurare daban-daban a cikin Alqur'ani. Allah ta walaqad atayna Ibrahim rushdahu. Hakika mun baiwa Annabi Ibrahim shiriyarsa min qablu, tun kafin, ba faɗi kafin mai ba. Shi yasa sai suka yi saɓani, waɗanda suka ce min qablin nubuwati, tun kafin mu bashi annabta dama mun shiryar da shi, yana yaro ƙarami ma bai taɓa yin aikin sabo ba, bai taɓa bautar gumaka ba. Waɗanda suka ce min qabli Musa wa Haruna, tun kafin Musa da Haruna da aka ambata muku a ayoyin da suka wuce da su. Shine wal qad atayna Ibrahim rushdahu. Wato idan muka ɗauke ta cewa tun kafin Musa da Harun, wannan ya nuna a tarihance Annabi Ibrahim alaihi salam ya riga Annabi Musa da dan uwansa Haruna zuwa. Sai da ya zo ya kaura ne ma da zamani sannan aka samu Annabi Musa da Harun. An gane ko? Idan muka ɗauke ta a matsayin min qablin nubuwa, sai ya zanto ana nufin an shirye da shi tun yana yaro ƙarami. To sai waɗansu suka ce wannan shiriya din shiriya ce ta gamdakatar, kafin ma a fara masa wahayi baya aikin barna. Kowanne ɗaya daga cikin biyu zai iya zama daidai ne, kuma kowanne ba sa cin karo da juna tsakanin maganganun guda biyu. Walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qabl. Hakika mun shiryar da Annabi Ibrahim, mun ba su shiryarsa tun da, wa kunna bihi alimin, ko mun kasance masana game da shi. Me yayi tun yana yaro, me yayi bayan girmansa, wani irin salon kira ya bi, wani irin an samu mutane suka yi masa, har ya zuwa lokacin da ya bar duniya, mun kasance mun san komai, inji Allah. Da haka lokacin da Allah ke ba da labari, labari kenan na tabbas, na ganau da jiyau nan take, ba kawai wanda yake jiyau ba, ji yayi an faɗa, a'a, ganau jiyau nan take. Iz qala li abihi, muna sane game da shi lokacin da ya ce da mahaifinsa wa qaumihi da ko mutanansa, ya ce da su ma hadhihi tamasil allati antum laha akifun. Waɗannan wani irin gumaka ne wanda kuka luzunta kuna bauta musu? Fadan sa cewa wani irin gumaka ne kuke bautawa, wannan ya nuna mutanen sa ne suke bauta kenan, gumaka. Amma a wani wuri kuma ya nuna cewa mutanen suna bautar rana da wata da kuma taurari. Falamma ra'a falamma falam falamma janna alaihi al-layl ra'a kawkaban qala hadha rabbi. Falamma afala qala la uhibbu al-afilina. Falamma ra'a al-qamara bazighan qala hadha rabbi. Falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmi ad-dallin. Falamma ra'a ash-shamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha akbar. Kaga al-qamar, al-kawkab, al-qamar da kuma ash-shams, dukkan su waɗannan guda uku wato mutanen su sun bauta musu. Hadi da wannan kuma suna bautar gumaka kenan. Wannan ayar ta tabbatar da wani abu, wannan ta tabbatar da wani abu, ba kishiyoyin juna ba ne ba. Kowace aya ta furta abin da yar uwarta ta yi shiru bata faɗa ba. Wannan ta faɗi gumaka bata faɗi taurari ba, bata kore su ba.
Wannan kuma ta ambaci taurari da menene, bata ambaci gumaka ba. Da haka kenan mutanen sa duk sun bauta waɗannan ababa. Kaga tun da haka ne kenan dole ya sha wahala da mutane. Ga masu bautar tauraro, kaga za su kare shi. Ga masu bautar wata, za su ba shi kariya. Ga masu bautar rana, za su ba su kariya. Da haka har musu suka yi da shi. Wa hajjahu qaumu qala tuhajjuni billahi wa qad hadan. Kaga har musu suka yi da shi kan cancantar waɗannan abin bauta din. To shine ne ya ce ma hadhihi tamathil allati antum laha akifun. Gumakan da kuke bauta su wane ne su, kuma na labarin su, me tasirin su? Qalu wajadna aba'ana laha abidin. Ba wata ansa, haka muka samu iyayen mu ma suna yi, sai muka bi su akan haka. Ai kila abin da Imamu Shaukani ke cewa ansar mara ansa ke. Duk wanda kace me ya hujja ka Qur'ani da hadisi, sai ce iyaye da kakanni haka gama ga ana yi. Ansar mara ansa ita ce take maimaituwa tun daga farkon al'umma zuwa ƙarshen al'umma. Wa kazalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhir illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Idan ka bi iyaye da kakanni, iyaye da kakanni, zaka je ka fada cikin rami mai yawan gaske. Dan ƙarshen ta idan aka bi ka koda kakannin ka na 11 ne, sai an samu wani ba ma guje. To shikenan iyaye da kakanni kamar maguzanci kenan fa. Sai an samu musulunci dai karfa kuka yi a tarihance. Shikenan ka kafa hujja iyaye da kakanni ya zama kalme ki. Hujjar mara hujja shi ne Imam Bukhari ce innaha asan yatawakkau alaiha kullu ajil. Yace ita ce sanda wadda kowane gurgu yake dogara a kai. Yana nufin gurgu mara dalili. Duk mara dalili ba da hujja sai ce a haka gama gada iyayenmu, malamanmu haka aka ce. Kai ko Qur'ani da hadisi kace ya baka. Shi kuma ya ce malam wani ya ce, malam wani ya ce, kai ko Qur'ani da hadisi kace. Wajadna aba'ana laha abidina. Haka muka samu iyayenmu suna bauta musu. Sai ce
قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Qala sai ce da su laqad kuntum, hakika kun kasance, antum wa aba'ukum, ko da mahaifanku, fi dalalin mubin, cikin bata wanda yake mabayyani. Ma'ana in har abin nan shi kuka samu iyayenku akai, to ku tabbatar kun same su kan bata kenan. Kun kasance cikin bata ko da iyayenku. Qalu sai suka ce da shi ajituna bil haqq, yanzu ka zo mana da wani ɓangare na gaskiya ne, am anta min al-la'ibina, ko wasa kake da mu, wani kake ko da gaske kake? Qala sai ce barrakum, bari abin bautar ku, mahalicin ku, rabbu samawati, shine wanda ya halicci sammai, wal ardi da kasa, allazi fatara hunna, wanda shine ya kage halittan su ba tare da ya gani wurin wani ba. Wa ana ala zalikum min ash-shahidin, kuma ni akan abin da nake tabbatar muku na cewa Allah shine mahalicin ku, mahalicin sama da kasa, shi ya cancanci ai bauta, ni a bisa ga haka min ash-shahidin, ina cikin masu shaidawa. Sai ce
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Sai ce wa tallahi, tabbas ina rantsuwa da Allah, la akidanna asnamakum, sai na kulla wata dabara ta rurrusa waɗannan gumaka naku. Alkai a nan wurin dabara kenan, da sanin zan kulla wata dabara asnamakum ga gumakan ku domin in rurrusa su ba da an tawallo mudbirin, bayan kun fita kun juya baya ba ku wurin su. To sai ko suka fita za su tafi wani idin su a bayan gari. Da suka tashi tafiya suka ce tafi da shi, sai ya ce a ba zan samu damar fita ba, ina jin rauni a jikina. Nazar nazaratan fil nujum fa qala inni saqim fa tawallaw anhu mudbirin. Da ya ce ba da lafiya sai suka tafi suka ƙyale. To lokacin da suka tafi faraga ila alihatihim fa qala ala taqulun, sai zo wurin gumakan, an girki abinci a gaban gumaka, wai gunki zai sa albarka kafin a dawo daga bayan gari. Sun tafi wani idin su na bayan gari da suke tafiya na maguzanci nasu, wai an ajiye abinci kala kala gaban gunki, gunki ya sa abinci. Sai ya zo sami gumaka ya ce ala tantiqun, ala ta'kulun, ma lakum la tantiqun, ba za ku ci ba, me yasa ba ku magana, dan me kuka yi shiru? Ai ya san ba sa magana, amma dan kun yasar da mutanensa, dan nuna musu cewa motar hankalinsu kenan. Ya ɗauki abin nan ɗinsa ya bubbuge duka gumakan gaba ɗaya. Faraga alaihim darban bil yamin, duk ya lullusa gumakan gaba ɗaya. Shine ne yake cewa tallahi la kidan na asnamakum ba da an tuwallu mudbiri. Fa ja'alahum juzazan, sai ya mayar da su juzazan, guntaye, guntu guntu, shine juzaz. A wata kira'a jizaz da yawa jimin kasra, ko wace kira'a ce saba'iyya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Illa kabiran lahum, sai babban su ne kawai daga cikin bai rurrusa shi ba.
Illa kabiran lahum, sai babban su, la'allahum ilayhi yarji'un. Ya ƙyale shi dan saboda idan sun dawo, su dawo wurin shi su tambaye shi jawabi, shi ya musu jawabi, shi Annabi Ibrahim. Waɗanda suka ce la'allahum ilayhi, wai domin su koma wurin shi wancan gunkin su tambaye shi jawabi. To ai idan ka duba siyakin ayoyi, su kansu sun yadda gunki baya iya magana, kamar yadda za su faɗa nan gaba. A cikin kenan ba za su koma wurin shi su nemi labari ba. Amma waye ya ce ya kwanta a gida ba da lafiya ba zai fita ba? Annabi Ibrahim. To idan suka zo suka gumaka an rurrusa, kuma sun san gumaka dama ba sa ikon komai, kenan shi za su iya tambaya cewa me ya faru. Idan saboda haka me ya faru?
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Qalu, da suka dawo sai suka ce man fa'ala hadha bi alihatina, dukkan wanda ya aikata wannan tafargaza ga allolin mu. Wadannan irin alloli ne za a yi musu ta'addanci haka? Innahu la min az-zalimin, lalle yana cikin azzalimai, ya zalunci gumaka, ya ci zalunci. Qalu, suka ce sami'na fatan yadhkuruhu yuqalu lahu Ibrahim. Sai sashin su ya ce da sashi, ai mun ji wani saurayi dama yadhkuruhum, yana ambatan sa, yana aibata su, yuqalu lahu Ibrahim, ana ce da shi Ibrahim. To shi ne aka ce su waye suka ji wannan maganar? Shine malamai suka yi ta kawo maganganu daban-daban. Waɗansu suka ce akwai masu rauni marasa lafiya da ba su fita ba bayan mala'u sun tafi bayan gari lokacin da Annabi Ibrahim ya ce ba da lafiya, sai ya ce wa tallahi la aqidanna asnamakum. Sai waɗansu suka ji da haka da aka zo ana cewa ya buge, suka ce sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Shine da aka je aka zo da shi, sai suka ce fatu bihi, qalu, suka ce fatu bihi ala ayunin nasi, a kawo shi a gaban mutane, la'allahu yashhadun, dan mutane su ba da shaida kan mugunyar aikin da yi. To daga nan fa.
قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Qalu, sai suka ce a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Yanzu kai Ibrahim kai ne kai wannan mugunyar aiki ga allolin mu? Kai ka zo ka same su ka kare da su kai tafiyar ka ya Ibrahim? Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce bal fa'alahu kabiruhum hadha, ya ce wannan babban nasu shine ya ce zalin kanana. Fasaluhum, kuma su ku tambaye su mana, su da aka bubbuge su suka faɗi, yi kanu yadda kuɗin suna magana, ai sun san waye su zalin su, ba sai su ba da shaida ba. To daga nan wurin mai faru?
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
Faraja'u ila anfusihim, sai suka koma suna kallon juna kuma lokacin da ya ce a tambaye waɗannan gumaka, ai sun san ko babu wani abu. Fa qalu, suka ce innakum antum zalimun, tun farko kuka zalunci kawunan ku, da ku ajiye masu gadi mana. Yanzu ya ce wa mu tambaye su me za su ce da mu? Innakum antum zalimun, dama ku ne kuka zalunci, wai suke cewa da junan su kenan. Waɗanda suka ce a suna zargin junan su ne, ai kuka zalunci kawunan ku, kuke bauta abin da ba ya cancanta a bauta masa ba. Wanda ke da sufofi na rauni shine wanda ba ya iya karewa kansa ko ya bayanin mai aka yi masa. Thumma nukisu ala ru'usihim, Allah ya sannan sai aka dankofar da su akan kawunan su. Ma'ana aka sa kamar waccan magana ta tazu kamar za su fahimci gaskiya kenan. Dan ga sun nuna cewa sun zalunci kawunan su da suke bauta abin da kika ji, amma kuma sai aka sake mayar da su baya, nukisu ala ru'usihim kenan. Sai suka ce si laqad alimta ma haula yantiqun, ai ka san su waɗannan gumakan ba sa magana, su waɗannan allolin kuraman alloli ne, ba sa magana. Kala sai ce a fata buduna min dunillah, yanzu kun rinka bauta wa wani Allah, ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum, irin abin da ba zai iya amfanar da ku wani abu ba, ko ba zai iya cutar da ku wani abu ba. Uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah, kir ku da abin da kuke bautawa wanda ba Allah ba. Afala taqilun, yanzu ba za ku hankalta ku gane raunin abin da kuke bautawa, ku gane cancantar Allah da bauta shi kadai.
Sai suka ce
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Allah ce kalu sai suka ce harriku, babu wata magana, ku kona shi, wansuru alihatakum, ku taimaki allolinku mana, ku kawo musu agaji ga wanda ya zalunce su, ku rama musu, in kuntum fa'ilin, in har kuna da himmar aiwatarwa, ku tashi ku yi haka. A wata aya qalu bunu lahu bunyanan falquhu fil jahim, suka ce a gina rami, a kai katon rami, kowa ya kawo gungun na itace, aka zo aka hura wuta, aka ɗauke shi aka ce a jefa shi a ciki, falquhu fil jahim, aka ɗauke shi aka jefa cikin wannan wuta. To shi Allah ce kulna ya naru, sai muka ce ya ke wuta, kuni bardan, ki zama sanyi. Wai ba ce ma kuni baridatan, ki zama mai sanyi ba, da akwai mace tsakanin sanyin da mai sanyi. A'a, ki zama ke ce sanyi. Ya salam. Wato taghayyur nawami fil kauni kenan, canza ka'idojin rayuwa da aka sani, domin abin da aka saba a wuta fiha al-ihraq, abin da ke cikin ta shine konawa, yanzu kuma fiha al-burudatu, an samu canji, shine ta zama sanyi. Wa salaman, ki zanto aminci kuma ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ce wa aradu bihi kaidan, wato sun na su kashe shi, fa ja'alnahu min aktharin, sai muka mayar da su su ne mafiya tabewa. Da aka jefa shi cikin wuta ɗin nan sai sanyi. Shi ne hadisi ya tabbata, Abdullahi dan Abbas ke cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, qala ha Ibrahim hina ulqiya fin nar, hasbunallahu wa ni'mal wakil, قالها محمد واصحابه حين قيل لهم ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ايمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء. Duk lokacin da kake jin tsoron kaidin mai kaidi, wani na kulla ma makirci, ko a kore ka daga aiki, ko a rage maka matsayi, waɗansu suna maka gulma, kana neman aure suna neman su sa ka rasa, wani na maka magudi, ka kusan samun aiki suna so ka rasa, su raba ka da ubangida ko su raba ka da wani. Abin da kawai za ka yi ta cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ba adadi, ka faɗa to adadin da kaga dama tun daga 1 zuwa miliyan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lokacin da aka ɗauki Annabi Ibrahim za a jefa cikin wuta, abin da kawai ya faɗa kenan, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai Allah ya wa wuta tsawa, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Da aka zo aka ce da Annabi Muhammad da mutanen da shi da sahabbansa, ga kafirai nan sun sake yi shiri, sun ciyo damara, za su zo su yi muku takas. Da shi da sahabbansa kawai abin da suke cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ba su kara komai a nan ba. Allah ya fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum, sai suka dawo da wata ni'ima daga wurin Ubangiji, suka dawo da ni'ima shine suka ci nasara. Wa fadlin, ga falala shine sun samu ganima, lam yamsashum su, wani mummunan abu bai shafe su ba. Wattaba'u ridwan Allah wallahu dhu fadlin azim. Da haka nan Allah ce kuni barkan wa salamun ala Ibrahim wa ala dubi yake da fajallahu al-akbarin wa najaynahu, Allah ce sai muka samar da shi.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة جعلنا صالحين. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
ونجيناه sai muka tsamar da Annabi Ibrahim alaihi salam wa Luta da kuma Annabi Lut, wanda yake akwai dangantaka ta jini a tsakanin su kamar yadda malamai ke faɗa. Muka tsamar da su ila al-ard allati barakna fiha, zuwa ga kasa wadda muka yi albarka a cikin ta. Ita ce Baitul Maqdis ko kace ƙasar Sham gaba ɗaya. Kamar yadda muka sha faɗa muna maimaitawa, ƙasar Sham ta shafi Syria da Palestine da inda Israel take a yau da kuma Jordan, har da wani yanki na ƙasar Turkey, har da Lebanon, duk ana kiransu Sham a da. To wannan wuri shine al-ard allati barakna fiha, ƙasar da muka sanya mata albarka. Waɗansu malamai suka ce an sanya mata albarka saboda yawan annabawan da suka sauka a wajen. Annabi Ibrahim ya yi hijira zuwa can, Annabi Lut ya yi hijira zuwa can, Haka kuma Annabi Musa da dan uwansa Haruna sun yi hijira zuwa can. Haka Annabi Sulaiman, wa Sulaiman riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ard allati barakna fiha, sun yi hijira zuwa can. Annabi sallallahu alaihi wa sallama an kai shi can, sannan aka ɗauke shi zuwa ga sama. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Yawan annabawa da suka sauka a wajen shi sa ake kiran wurin kasa mai albarka. Waɗansu suka ce an sanya wa wurin suna kasa mai albarka saboda suna da yawan ruwa da ƙasar noma da duwatsu da albarkatun kasa masu yawan gaske. Wuri ne wanda yake lub, wato mai kyakkyawan yanayi, ya dace da rayuwar kowane bil adam, ya je wajen zai iya rayuwa, da wanda yake cikin sahara da wanda inda ake kankara, in ya je wajen zai iya rayuwa. To kaga wuri ne mai albarka. To duka biyun duk ba zai ci karo da juna ba. Ya iya yiwa arzul mubaraka saboda wannan abin, ya iya yiwa arzul mubaraka saboda abin da aka saukar na annabawa a cikin ta. Shi da wannan daina wa lutan ila al-ard allati barakna fiha lil alamin, mun tsamar da shi da annabi Lut zuwa ga kasa mai albarka wanda take mun sanya ta lil alamin, ga halittunmu, wato su ne wato bayinmu. Wa wahabna lahu ishaqa, sannan kuma mun bashi Annabi Ishaq, wa Yaquba, sannan mun bashi jika mai suna Yaquba, nafilatan, wato daɗi akan da a baka jika, to kaga kamar daɗi ne akan kyautar da da Allah baka. Allah kuma ya ce wa kullun ja'alna nabiyya, da Annabi Ishaq da ɗansa Yaqub kuma kowanne annabi ne. Nan kuma ce wa kullun ja'alna salihin, wato dan azana salihin a can gurin shine nabi a nan gurin. Kalmar salah idan an ambace ta bil ma'ana al'am, har annabawa ma na shiga cikin ta. Iz qala lahu rabbuhu aslim, qala aslamtu li rabbil alamin. Annabi Ibrahim kaga ai annabi ne, amma gashi Allah yake cewa innahu fil akhirati lamina salihin. Iz qala lahu rabbuhu aslim, shi yana cikin salihai ko da a lahira. Ga Annabi Yusuf ya ce tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, wato ka sa cikin salihan bayi. Nan ma ce wa kullan ja'alna salihin, salihin a nan gurin kenan annabawa. Wa ja'alnahum a'immatan, su zurriyar gidan Annabi Ibrahim ɗin nan sai muka sanya su su zanto jagorori, su zanto shugabanni, yahduna bi amrina, suna jagorancin mutane da umarninmu, suna tuka gudanar da rayuwar bil adama ta hanyar wahayi ba da sa rai ba. Wa auhayna ilayhim, sai muka wahayi zuwa gare su fi'il khairat, na cewa su rinka aikata ayyuka na alkhairi, wa iqamas salati, kuma su rinka baya tsayar da sallah, wa ita zakat, da bayar da zakka. Wannan ke nuna sallah da zakka kusan sun shiga cikin kowace shari'a. Ma min shari'atin min shara'i Allah subhanahu wa ta'ala illa wa fiha zakatu wa salah. Ko ka ce galibin shari'ar Allah akwai zakka da kuma sallah a cikin ta. Wa kanu lana abidin, Allah ce sun kasance bayi na gari a gare mu. Tunda bayi ne kenan suna bautar Allah shi kadai. Allah samu cikin masu bautar shi kadai. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wannan muka kuskure Allah ya shafe mana. Assalamu alaikum. Me kace? Ila zikiri. Wannan yana magana akan zikiri. Yace akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa idza marartum bi riyadil jannati farkabu, idan kun wuce inda dausayin aljanna yake to ku tashi ku yi kiwo. Sai suka tambaye shi menene dausayin aljanna, sai Annabi ce hilaqul zikri, wato halkar zikiri. Wato suna kafa hujja da wannan dangane da zikiri irin wanda ake yi na wazifa, wanda za a sa kyalle a tsakiya a kewaye. Wannan baya zama hujja akan haka, domin shi annabin da ya faɗi wannan kalmar sallallahu alaihi wasallam ba taɓa ganin daidai da rana ɗaya a tarihi ba ya sanya kyalle ya kewaye shi da sahabban. Wannan ya nuna abin da yake nufi daban da abin da mutane ke aikatawa a yau. Ka fahimta ko? A tarihin halifancin Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali, babu ɗaya daga cikinsu da ya taɓa fahimtar abin da ake nufi da ilakun zikiri shine ka tara mutane ku zagaye kyalle kuna zikiri da sauƙi ɗaya, ku fara tare ku kare tare. Duk abin da aka gani daga sahabbai kishiyar haka ne. To kenan ake ma'anar hadisin ba wannan bace ba. Sai mu nemi me ma'anarsa. A yadda yake ilakun zikiri, wato daidai da zaman nan da muke na karatu a yanzu muka fassara Qur'ani mai girma, halka ce ta zikiri. Idan aka zo ɗalibai sun zo da littattafan su na hadisi, malami na karantar da su, ana jin hadisin Annabi ana fassara su ɗauki karatu, sun zo da ahalari, sun zo da imawi da su hukunce hukuncen Allah, to wannan su ma ilakun zikiri ne, halka ce ta zikiri. Ka fahimta da kyau? Duk abin da za a karanta na addini ilakun zikiri ne. Ka fahimta da kyau? To saboda haka fassara wannan da cewa shine zikiri irin na wazifa, wannan kuskuren fassara ne. Da ɗaya bai dace da ya zama to zikiri na wazifa ba. Dan zikiri na wazifa irin wanda ake da sauƙi da a fara tare tare tare, annabi bai taɓa yin sa ba tare.
Sahabbansa gaba ɗaya babu wanda ya taɓa yi. Abin da aka samu daga wurin sahabbai kishiyar haka ne aka samu. Ga na misali Abdullahi dan Mas'ud, wanda na cikin asabiqun al-awwalun min al-muhajirin wal ansar. Lokacin da yake raye da ransa, cikin tabi'ai sai aka samu waɗansu mutane suna zaune a masallaci, wani na ba su tsakoyi tun kafin a cikin tarbi kenan, tsakuwa ya ɗauko tsakoyi sai ba wannan, ya ce sabbi wallahi mi'a wa zikrullahi mi'a wa ahmaduhu mi'a wa kaza, yana cewa ku yi wa Allah zikiri kaza, ku yi masa zikiri kaza, kuna kirgawa da iyasu. Yace sai na garga da ƙofar gidan Abdullahi dan Mas'ud in tambaye shi wannan abu. Da ya fito yake ce masa ga wani abu na gani a masallaci wanda ya bani mamaki, ban taba ganin shi ba, dan haka na ga na zan hana sun ce, amma bari in tambaye ka. Yace me ka gani? Yace waɗansu mutane, wani mutum sai ya tsaya yana ba su doka, suna zikirin Allah suna kirgawa, zikiri kaza to kaza, ƙirga da in yatsu, suna farawa su kare, suna yi tare kenan. Yace mu je ka gana, mu je ka gana wajen su. Yace kai wajen su, ya ce da su wallahi wa su waɗannan bayan Allah, ko dai ya zanto kuna da wata ibada ne sabuwa yanzu wadda ta wuce ta annabi da sahabbansa, ko kuma kun buɗe wani ramin halaka, ku zaɓi ɗaya wanda kuka yi a ciki. Domin abin da kuka yi annabi da sahabbai ba taɓa yi ba, in kun ce yana da kyau, to yanzu kun gano abu mai kyau wanda ya wuce na annabi da sahabbai, ko kuma ku yadda kun buɗe akan ku ƙofar fanna. Yace ga tufafin annabi ba su riga ma sun tsufa ba, ga ƙwaryar da yake shan ruwa da akwashin da yake cin tuwo ba su fashe ba saboda bai da mutuwa ba, amma ga yanzu kun ɗauko wani abu sabo na addini wanda bai karanta da ku ba. Suka ce haba Abdullahi dan Mas'ud, inna ma yuridu alkhair, abin da muke so alkhairi. Yace wa kam min muridin lil khairi la yablughu. Ke so nawa zaka mutum na san alkhairi kuma ya kuskure masa. Niyyar ku ta kuna san alkhairi daban, amma abin da kuka ce masa ba alkhairin ba ne ba, kishin sa ne. Kaga wannan a aikin sahabbai ya zama kishiyar wannan. Da haka duk wanda zai zikiri zai yi shi kadai, baya buƙatar sai sun yi shi da wani. Mace za ta iya yi, namiji zai iya yi, za ka iya a zaune, za ka iya a kwance. Allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Da zaran kun yi zikiri a tare da juna da sauti sai ku fara tare ku kare tare, to ya zanto cewa bid'a kenan. Wannan ya zama bid'a, baya cikin koyarwar annabi. Da haka ila ko zikiri duk inda aka zauna ana darasin alqur'ani, mutane sun rubuta alqur'ani, malami na karantar da su, kaga wannan ko tabbas ko shakka babu tabbas ne ila ko zikiri ne, yana cikin halaka ta zikiri da annabi ya faɗa. Haka duk inda ake karantar da hadisi ko ake tafsirin qur'ani, ila ko zikiri ne. Haka duk inda ake karantar da hukunce hukunce da mutane su aiki da su, ila ko zikiri ne. Kai ko riƙe qur'ani muka yi, ni ina karanta kai kana saurare, ko kai kana karanta ni ina saurare, ko ni ina tilawa kana jina, ina kuskure ka tayi da ni, kila ko zikiri ne. Dan annabi da malaika Jibril sun yi wannan cikin ramadana, tabbas ko wannan kila ko zikiri ne. Amma duk wanda ya ɗauko wancan zikirin da za a fara tare a ƙara tare a cikin fada kyalle a kai, to wannan kaga ya buɗe ƙofar kansa ƙofar bata. Kuma inda yake, ai wannan ba zikirin ka suka ce ba, suka ce idan an da wannan kyallan, annabi yana zuwa ya zauna kan kyallan, malaika Jibril yana zuwa, ko da ke wadansu suka ce baya zuwa, a sai dai Abubakar Siddiq da Umar da kuma Usman da Ali. To kuma sai wadansu aka yi gaba sai aka ce shi ma sai Tijjani yana zuwa wajen. Da yan koyar suka ce shi ma Ibrahim Kaula hana kan matsa masa ya shiga ya zauna a kan marmasa. To kafin ya zo an shiga. To shi ne wani malamin sunna yake cewa in an ce maka waɗannan mutanen suna zaune akan wajen, dan jaƙen nan mana kaji za ka ji nauyi ko gobe ko wa'azi. Dan jaƙen nan in dai da mutum ko kafa na sa na take waje da aka ji ai ba zai nauyi. To bala na mutum wajen biyar ko shida da haukan kyalle, kaga babu yanda za a iya zauna kenan. Saboda haka kaga wannan shine fatan da ke ciki da suka ce annabi na zuwa wannan wajen, suka ce Abubakar da Umar suna zuwa wannan wajen, suka ce yau wani na zuwa wannan, kaga wannan fata na farko kenan. Shi yasa suka kayyade wa masu wannan duk wanda zai iya kudurce a cikin zuciyarsa yana halarto zuciyar shehi lokacin da yake wannan, kaga ibada ce wannan fa, ainihin shirki ne wallahi da mutane sun gane. Shine kashin bayan shirka ko ruwan shirka kenan. Dan ko Allah za ka yi wa bauta lokacin da ka zo sallah, me ake so ka?